Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Tasha ɗaya tilo da take kawo muku dukkanin labarai da ɗumi su da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma shauran al'amura na yau da kullum. Wannan shigar cikin mata da kuke gani, wato jarumi dattijo wanda aka fi sani da Rikadawa, shine a cikin wannan yanayi na shigar daudu a cikin wani sabon shiri da ake ɗauka, wanda Falalu Ɗorayi wanda yake gefensa yake ba da umarni. Da fatan za ku gyara zama domin jin cikakken yadda labarin yake a halin yanzu daga nan Taskar Al'umma. Dattijan jarumi Rabi'u Rikadawa, wanda jarumi ne wanda aka san shi yake da matuƙar ƙwarewa wajen taka rawa a cikin fina-finan Hausa wanda aka fi sani da Hausa Film Industry, sannan kuma ƙwararre wajen ƙoƙari a fitowa a cikin fina-finai da suka shafi Turanci, wanda kowa ya gani a cikin fim ɗin Kabiru Musa Jammaje, wanda Bashir Mai Shadda ya zama furodusan wannan fim ɗin, kamar misali Light and Darkness, There is a Way da dai shauransu. An ga yadda Rikadawan ya fito ya ba da gagarumar gudunmawa a cikin wannan fina-finai na yaren Nasara. To shine dai a cikin wani sabon fim da ake ɗauka wanda Falalu Ɗorayi yake ba da umarni yake fitowa ko kuma ya fito a shiga irin ta 'yan daudu, wanda shine tamkar wata budurwa, wato hajiya wacce ta sha naira. Kamar dai yadda kuka gani dai, wannan shi Rikadawa ne cikin wannan yanayi. Amma dai bara mu buɗe abin mu gani ko kuma me za ku ce game da naku ra'ayin game da wannan shiga na dattijan Rikadawa. Dattijan jarumi Rabi'u Rikadawa, kowa dai ya san shi fitacce ne kuma ƙwararre ne akan sana'arsa. Kamar yadda muka sani, a baya-bayan nan aka samu jita-jita na wasu marasa kishi da kuma marasa yi wa mutane fatan alkhairi wanda suka yada a social media, wato kafafen sadarwa, cewa wato jarumin ya yi hatsarin mota kuma har ya rasa rayuwarsa. Hakan ne ta sa aka samu tattaunawa da shi wanda Adam A. Zango ya yi posting a wancan lokacin, wato yayin da aka tattauna da shi. Ba shi ba komai ba ne, hoto ne aka ɗauko wanda a fim aka nuna gashi nan cikin jini ya yi hatsari a cikin fim ɗin. Sai mutane suka ɗauko suka wallafa hoton a kafafen sada zumunta da nufin cewa shi ɗin shi ne ya rasu da gaske, wanda mu ma mun sha tambayoyi bila adadin daga ƙasashe daban-daban akan tabbatar da ingancin ko kuma sahihancin maganar mutuwar tashi ko a'a. To a dai wannan lokaci shi Rikadawan da kansa ya magantu ta yadda ya ce eh kam ya mutu ya je lahira, amma a cikin fim, amma a zahiri shi kam yana nan lafiyarsa lau, babu inda ya tafi. To dai Rikadawan kowa ya sani yakan fito a mataki daban-daban a cikin fim. Wani lokaci ka gansa ya fito a dattijon arziki ko kuma wani malami, wani lokaci ka gansa ya fito a dattijon bariki, wato kamar a cikin irin fina-finai da dama da za ku ga irin rawar da yake taka daban-daban. To jarumin ba komai ba ne, ƙwarewa ce ta ba shi damar taka rawa a kowane fanni, kuma sai a ga abin ya dace da shi. A ƙarshe za mu so mu karɓi ra'ayinku akan shigar da shi jarumin ya yi saboda kasancewar a cikin fim ne, sannan kuma wani irin shawarwari wato kuke gani ya kamata ku ba wa masana'antar shirya fina-finai ta industry kai tsaye domin hakan ya taimaka wajen haɓaka masana'antar zuwa matakin gaba. Domin sannu a hankali, yau dai an samu shekara 20 da kafuwar masana'antar.
Amma a batuttuka da muka ji na manyan jarumai kamar irin su Hamisu Iyantama sun tabbatar da babu wani ci gaba da aka samu, haka zalika Rahama Sadau a hirarta.